Da yawan lokaci wani zai ce na karanta addu'a ba a karɓa ba ko? Shi wai me yasa wata rana muke karanta addu'o'i ba a karɓawa? Akwai wani babban malami da ake kira Ibrahim bin Adham, ya ba mu wasu daga cikin dalilan. Wani daga cikin ɗaliban shi ke mishi tambaya, ya ce wai ma baluna na da ufa la yustajabu lana, wa menene sha'anin mu gashi kullum mu ta addu'a ba a karɓa muna? Yake tambayan malamin su Ibrahim bin Adham, wanda shi kanshi abubuwan ban mamaki da dama sun faru ta daga gare shi. Kala sai Ibrahim ya faɗa mishi, ya ce ai dalilin da yasa da yawan ku in sun roƙa Allah bai karɓa addu'a su, ya ce dalilai ne guda 10. Yace na farko, saboda ku dai tabbas kun san Allah tunda kun yarda akwai shi ko, kuma da yawan ku kuna buɗe littattafai ku karanta, kun san sunayen Allah, kun san siffofin Allah, abubuwa da dama kun sani game da ubangijin ku ko. To sai dai falam tuqi'uhu, ba ku yi mishi da'a. Ana so ya kasance bakin gwargwado ka tsayi ga da'ar Allah. Ba za ka iya yin da'a cikakka ba, kowa dai zai yi bakin gwargwado. Ko kana nufin za ka iya ma Allah da'a kamar yadda Annabi Muhammad ke mishi da'a? Kaga ba za ka yi imani daidai da na Annabi ba ko, wanda da'ar Allah tana cikin imani. Don haka ba yanda za a yi ka iya yin ta 100%, ba ma ka kwatanta bakin iya gwargwado. Abubuwan da Allah ya ce a yi ka yi, wasu da ya ce a bari ka yi ƙoƙari bakin gwargwado ka bari. Ba mamaki ma cika wannan sharaɗin kurum ya zama dalilin da ka ɗaga hannu ka roƙa, aje hannunka sai ka ga ijaba ta sauko. Na biyu ce wa arabtumur rasula sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kun san manzon Allah, amma falam tattabi'u sunnatahu, amma ba ku bin sunnati. Kai ƙoƙari wajen ganin cewa ka kwatanta sunnar annabi, ba wanda bai saba ma Allah, to amma kai ƙoƙari alkhairin kai rinjaye sharrin ka. Kai ƙoƙari idan an ce ga karantar annabi ka gaskata ta tashi na farko. In horo ne kai ƙoƙari iya naka ƙoƙari ka bi abin da annabi ya karantar. In hani ne kuma kai iya ƙoƙari ka hannu daga wannan abin da annabi ya hana. Sa'annan ya ce na uku, wa arabtumul qur'ana, kun san qur'ani, gidan kowa ka duba zaka ga qur'ani ko, amma ba ku aiki da shi. Mutum ya yi ƙoƙari ya zai yana kwatantawa idan ya samu horo daga cikin alkur'ani ya iya ƙoƙari ya yi wannan abin. Na huɗu ya ce wa akaltum ni'amallah, haka ma kuna cin ni'imar Allah, amma falam tu'addu shukuraha, amma ko ba ku ba da godiyarta. Ka ci ni'imar Allah amma ko ba ka godewa. An fahimci wannan? Ka ci ni'imar Allah amma ko ba ka godewa. So ka ci ni'imar Allah, Allah ya baka lafiya, ni'imar shi ce ko ba ni'imar shi bace? Da zai zare lafiya ga jikinka sai ya barka duniya kana jin babu abin da kai maka daɗi. Ya baka hankali, in ya cire hankalin ya zaka kasance? Duk girman ka sai girman ya bushe ko ka komo abin wasan yara. Allah ya baka ni'imomi ga sunan daban-daban waɗanda ba mu iya lissafe su, ba ma kuma wace godiya kai ma Allah da ya baka waɗannan ni'imomin? Maimakin ka gode mishi ma sai ka butulce mishi. Lafiyar ka, maimakin ka tashi kai sallah, ba ma sallan kake yi ba, gidan ƙwallo ka je. Abinci in ka ci na Allah ne, ba wanda ke iya kirkirar abinci ya yi shi ya halicce shi, babu mai iyawa. Matter can neither be created nor destroyed ko. So duk abin da a solid, liquid da kuma gas, babu wanda ka iya yi ne, ko babu wanda ka iya mai sai babu, tunda Allah ya halicce shi baka isa ka mai sai babu ba. So abinci wannan in ka ci ka samu lafiya da ƙarfi, maimakon ka je ka bauta ma Allah sai ka kunna wani fim kana kallo. Wannan ita ce godiyar da za ka wa Allah? Ko maimakon ka zauna kai ta zikirin Allah sai ka koma filin ƙwallo, ko ka koma filin da ake gardama aka zauna aka yi ta gardandami, ko ka je gidan shan giya ka sha giya, ko neman mata. Dare yayi ka ci ka ƙoshi kana jin ƙarfin jikinka, ka miƙe ka yi sallah, ba sallah za ka yi ba. Me za ka yi? A cacin za ka zo ka yi ko? Wanda na tabbatar da za a rufe ƙofar masallacin nan, kowa ya kawo waya ta a duba a ga in babu wata budurwa da yake chatting da ita. A aza naira miliyan 100 ga duk wanda aka diba waya ta ba a samu wannan ba. Da yana da wuya a samu mai canya wa'annan miliyan 100. Ibrahim bin Adham ya ci gaba da cewa wa arabtumul jannata, dalilin da yasa kuke ta addu'a ba a karbawa shine kun san aljanna tabbas, amma falam tatlibuha, amma ko ba ku neman ta. Wannan yana daga cikin dalilan da ke sa a ki karɓa addu'a mutum, ya kasance shi bai wani aiki na shiga aljanna kwata-kwata, buƙata ce kawai ita ce wannan duniyar. Wanda wasu malamai suka ainihin fahimtar da cewa a duk lokacin da kake son ma ka roƙi Allah, Allah ya karɓa, to idan ka roƙe shi duniya tabbas ne kuma ka roƙe shi lahira. Idan ka roƙi duniya ɗaya ka ƙi roƙon lahira, to ya nuna cewa kenan baka da buƙata ga lahira, ya nuna cewa ka wadatu da shiga aljanna kenan gobe kiyama, baka son rahamar Allah gobe kiyama. A nan Allah madaukakin sarki ya kasa mutane zuwa kashi biyu. Daga cikin mutane akwai wanda idan ya tashi addu'a zai daga hannu ne kurum ya ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a wannan.
Wannan rayuwar ta duniya. Shi iya buƙatar shi kawai duniya. Idan Allah zai bashi duniya, buƙatar shi ta biya. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan ba su da wani rabo a gobe kiyama. Wanda duk ya kasance duniya ita ce akbaru hammi, ita ce mafi girman abin da ya mayar ma gaba, to babu shakka wannan ya taɓi, domin ko gobe kiyama bai da wani rabo. Sannan yana cikin waɗanda wannan babban malamin ke nuna cewa wannan ɗabi'ar tasu tana cikin ɗabi'un da ke sa Allah madaukakin sarki ya ki karɓar addu'o'insu. Kai ta roƙawa Allah bai karɓa. To ga rahama can ya tanada domin muminai. Duk annabawan Allah sun roƙi Allah ya ba su irin wannan rahamar. Bayan Allah nagari duka sun roƙa. To kai ka zo sai ka ce a'a, su bayan Allah su ce can da aljanna, kai duniya kawai ta ishe ka. To a nan sai Allah madaukakin sarki ya ce wannan mutumin ba alheri tare da shi, duniya kurum yake so, don haka addu'a tai ba za ta samu shiga ba. To amma daga cikin mutane akwai wanda idan ya buɗe baki zai ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangijinmu ka ba mu kyakkyawa a wannan rayuwa tamu ta duniya, wa fil akhirati hasana, haka ma a lahira ka ba mu kyakkyawa. Kun ga shi yana neman a bashi duniya kuma a bashi lahira ko? To irin waɗannan mutanen su ne masu rabo, su ne waɗanda Allah ke so. Duniya su dai ba su manta da ita ba, sannan lahira su ba su manta da ita ba. Suna so Allah ya ba su ni'ima a duniya kuma ya ba su ni'ima a lahira. To ire-iren waɗannan mutanen kam babu shakka Allah madaukakin sarki yana karɓa addu'a su. Don haka kamar yadda ka san akwai aljanna, sai ya zan kana kwaɗayinta. Yanzu in kuɗi kake so ma ka fi son aljannar sama ga kuɗi. Sai ka roƙi ya Allah ka bani kuɗi, amma ya Allah ka bani aljanna, ka bani aljanna, ka bani aljanna. Sai zama cikin roƙon ma ka fifitar da aljanna bisa ga duniya ko? Domin wannan duniyar duka ƙwara nawa ce, ba wani abu bace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, da kafuri bai sha ko da kurɓin ruwa a cikin ta ba. Lahira ita ce magana, ita ce muhimmin abin. Wanda ke cikin duniya kamar wanda yake cikin ɗakin jarabawa ne. Shin ɗakin jarabawa adda muhimmanci ko kuma a'a idan sakamako ya fito? To sai ya zauna ya yi ta dariya cikin ɗakin jarabawa, ya huta, ya miƙa ƙafafuwa ne yana jin daɗi. Saura kuma na can sun dage suna ta rubutu, wanga ya question number 3, wanga ya question number 10, wanga shi kuma yana ta kyalkyatar dariya yana kallon mutane. Akwai mahaukaci wanda ya fi shi hauka? To haka ne duniya ɗakin jarabawa ne, examination hall ne. Ba wanda ke shiga examination hall da katifa ko don ya kwanta ya huta ya bacci. Kowa Allah Allah yake dai ya rubuta ya gama ya wuce. Muhimmin abu shine certificate in ta fito, sai a duba a ce wani duk A gare shi, ko kuma yana da sarkin A da B ko. Kama ina amfanin baɗi ba rai, ina amfanin ka shimfiɗa shimfiɗa ɗakin jaraba, ka yi bacci, ka miƙe ƙafa, lokacin karɓar result ya yi, ka zo kana soshi soshen kai haka. Wasu na ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi na. Wannan ya ɗauko ya ga A ne flat gobe kiyama, wanga kuma ya ga da A da B, wani kuma an nuna mai hannun ba gida ne na aljanna. An ce mishi da ka karya kwana to zaka ga wani godabi ya miƙe, da ka miƙe dama gare gidan Abubakar ne, to hagu gare shi nan gidanka yake. Kun ga babu wanda bai son haka ko? To amma wanda duk bai yabbi wuri ya kwanci ne cikin ɗakin jarabawa yake hutawa zai yi fa. So kun ga idan yini ya zo kowa na gwada result ne, sai a ce wane ina result ɗinka, sai ce lam uta kitabiya, ai ya ɓace result ɗin. An ji ba haka ake duniya ba. Da ka zo ka ga mutum ya sha toka haka ya ɓanna rai, wane ina result ɗinka, ta ga na ka dibi fuskar shi ka ga bai dariya ba, babu wata alama ta murmushi, ko da ya murmushin kuma zaka ga akwai banto sai ga fuskar shi ko. To da kaga haka ka tabbatar da bai abin kirki ba ne. Da ka tambaye shi zai ce ai nashi result an je an diba ba a gane shi ba. To ko a kiyama haka za su riƙa yi. Zai kama ai lam uta kitabiya, ni ba a bani na littafi ba. Sai ci to ni kan kaga littafi na nan na aiki, kaga sallah ina da A, kaga azumi ina da A, kaga haji da so biyu ina zuwa haji a rayuwata, ko wani haji yake gare ni, ka gani di ba ka gani. Nan kuma kaga ina da C a wajen ba da zakka, da yake ni ba mai dukiya ne irin haka nan ba. So wajen biyayya ga iyayena yake gare ni, wajen menene haka yake lissafin AA. Yace to da Allah in ka karɓa naka littafin ka zo ka gwada mini. Nashi littafin na ne ya ci mu ya sa cikin aljihu ko bai son kowa ya gani. So haka ake so kowane musulmi ya kasance yana neman lahira. In ka tashi addu'a kada ka roki duniya kurum, ka roki hadda lahira. Kuma idan zaka roƙo ka nuna cikin ranka tsakani da Allah, domin Allah ya san abin da ke cikin ranka, cewa lalle kana son lahiran nan, lalle kana son aljannan nan. In ma ka fara tun wurin mutuwa kana son ka samu mutuwa mai kyau, kada ka yi kaskantacciyar mutuwa, mutuwa mai sauƙi. Sannan kabarinka ya kasance maka haske da kuma shimfiɗa daga aljanna. Sannan in an tashi yinin kiyama ka zamo cikin waɗanda ke ƙarƙashin al'arshin Allah, suna can suna fira cikin al'arshi, suna can suna fira, su kuma sauran mutane suna can sun tsatsaye, rana na kusa ga kawunansu. Za a yi dubban shekaru tsaye, zufa ya jiƙe ƙasa, ƙasa ta sha ta sha zufa, ta sha ta sha har ta fara amayowa. Lokaci na tafiya har zufa ya kama mutane ga gwiwa, lokaci na tafiya zufa ya kama mutane har zuwa ga cibi, ya kawo har ga ƙirji, kai wani ma ya kawo har ga bakin shi, rabin bakin shi cikin zufa, rabi kuma waje. So kai da ke roƙo irin wannan, kana can zaune ƙarƙashin al'arshi Allah, babu wani air condition, babu wani ɗaki na alfarma a kowace irin hotel ce a duniya.
Babu shi wanda ya kai daɗin inuwa wadda a ƙarƙashin al'arshi. Da nan za a aje mutane kurun ma, ba aljanna za a kai su ba. A aje ka sati ɗaya nan, wallahi ya fi maka komai. Duk jin daɗin duniya a tarkata a baka, a aje ka ƙarƙashin al'arshi ka yini ɗaya, daɗin da ke ciki na yinin ɗaya ya fi duniyan ma da komai da ke cikin ta daɗi. A nan ne za ka zauna da manya-manyan zaratan mazizan musulunci. A ce ga Annabi Ibrahim nan ku gaisa, wannan kuma Annabi Nuhu ne, shekara ta 950 yana ta wa'azi ba a karɓawa. Wancan kuma ai Annabi Salih ne, shine adda mutanen Samudawa. Wannan kuma ai Annabi Hudu ne. Wancan ga Annabi Isa na alaihi salatu wassalam, wanda Kirista ke cewa dan Allah ne. Ga wani nan kana ta ganin su duka, gaggaisa da su, su Abubakar, su Umar, su Usmanu, duka kun gaisa. An yi zaune ana fira, kila Annabi Muhammad ke ba da labari ko? Kun ga babu abin da ya daɗin wannan. To in za ka roƙo, kada ka roƙi duniyar ita ɗai, ka roƙi duniya da lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Gamewa suke yi, duniya mai kyau kuma lahira mai kyau. Sannan waqina azaban nari, sannan suna roƙon kuma Allah ya tsare su daga azabar wuta. Da mutum ya san yadda wuta take, wallahi da bai koma dariya ba. Da za a leƙa mana wuta sau ɗaya mu ganta, to da duniya ta cika da kuka. Yadda ake haifuwar yaro yana kuka, ba zai daina kukan ba har furfura ta fito mishi saboda bala'in abin da ke ciki. Muna da hadisi mai karantar da haka. Ibrahim bin Adham ya ce na shida, wa arabtumun nara, ya ce kun san wuta, amma falam turhabu minha, ba ku ainihin yi gudu daga gare ta ba. Kun san wuta, amma kullum ayyukan da kuke yi masu kusantar da ku zuwa gare ta ne, ba ku ƙoƙari ku guje mata, a kullum ƙara nisantar ta kuke yi. Wannan yana cikin abubuwan da ke sa kana roƙon Allah sai ka ga ana samun jinkiri da yawa, ko sai ka ga ba a karɓa maka ba. Gashi Allah ya ce ku roƙe ni in karɓa muku, gashi mazaizai da dama sun roƙa ya karɓa musu, amma kai kuma ka roƙa bai karɓa maka ba. To matsala fa laifin nan daga gari ka ne, domin Allah bai saba alƙawali. Idan ya ɗauki alƙawali, tabbas zai cika wannan alƙawalin. Akwai abin da ka lalata, baka gudun wuta sam. In ma ka ɗaga hannu, ya Allah ina buƙatar dala kaza, ya Allah ina buƙatar kaza, ya Allah, baka roƙon aljanna ko baka roƙon tsari daga wuta, kai dai in ka samu duniya shikenan. Yaro saurayi bai wuce shekara 20 ba, abin da ke cewa ya wai Allah yake roƙo, ya Allah dala biliyan 100 in fara gurza bulo, wai na fara yin bulo ne gabanin a aiko mishi waɗanda zai yin duk abin da zai yi. Ina ganin wanda ya fi kowa kuɗi duniya a yau, kuɗin shi ba su kai dala biliyan 100 ba, amma ya Allah dala biliyan 100 in fara buga bulo, na fara buga bulo ne tukun. Kun ga a nan tunani ne ya tsaya, a nan komai nashi ya ƙare, ya dai samu jin daɗi cikin duniya. Duniyar da ko babu jin daɗi cikin ta ƙarya ce. Duk wanda ka ce yana cikin jin daɗi, ka je ka zauna tare da shi, ka samu ko da sati ɗaya tare da shi, ka kalli rayuwar shi, wallahi za ka gane bai cikin jin daɗi. In shugabanci yake yi, je ka ga yadda yake fama da al'umma. In ma wani kasuwanci yake yi, cikin dare ba bacci yake yi ba. Kana nan kana ta bacci, an buga waya daga wancan kamfani, an buga waya daga nan, gobe zai tashi daga wannan ƙasa ya je waccan ƙasa wajen mitin kaza, jibi zai je kaza. Yana cikin haka kuma sai Allah ya tambayo shi, sai a ga ya faɗi ko ba lafiya, likitoci sun rugo, a yi wannan a yi wancan ko da yawa, sai ga hawan jini, diabetes duk suna da su. Kai da atalaka tare da duk Allah ya sa ka samu yan 5,000, sai ka ruga ka so kaza ka zauna ka ci ko? To shi likita ya ce kaza ba a ci, nama ba a ci, kaza kaza ba a ci. Ƙarshen ta likita ya maishe shi ga cin acca da hakukuwa. An fahimta? Kaga ya zama da shi da akuya duk layi ɗaya suke ko? Ga kuɗi amma kuma ya koma akuya, hakukuwa ne zai zamanci. Yana ji yana gani ana wucewa da kaji, ga abin sayan kajin, amma kuma duk matsin da kajin nan ke yi in ya wuce bai da hali ya ɗauka ya sa ga baki. Likita ya ce mai a'a, kada ka ci duk wani abu mai daɗi. Don haka shi zai ci marar daɗi dole, saboda likita ya sa shi ya ci. Kai ko talaka ma ka ga rashi yasa ka ci marar daɗi ko? Ran da duk kuma Allah ya kawo wani buɗe haka, aka samu wata hanya ta buɗe, sai ka ruga ka sauka ji a zo a yanke a ci, ana fara'a ana farin ciki cikin gida ko? Kun ga yadda al'amari yake. Don haka babu wani jin daɗi cikin duniyar. Wani na ci Allah haɗa shi da hatsabibin ɗa, duk dukiyar da gare shi ba ta da daɗi gare. Wannan hatsabibin ɗan shine damuwar shi. Wani sarauta ce ke gare shi, kullum tashi haɗi ne kan ya dai tabbatar da rawani ne bai cire ba. Kullum tunani ya za a yi dai ya tabbatu bisa ga kujerar shi ta mulki. Addarori ga sunan da yake jefa kanshi, ya fada can ya fita nan, ya shiga can ya fada can, ga abubuwa nan. Don haka kai talaka kai ke hanya suna cikin jin daɗi. Jin daɗi kam in ana magana jin daɗi yana ga yan aljanna. Ka roƙi Allah aljanna ka ga yadda ake jin daɗi. Duk wani abu da ranka ke nuna maka na jin daɗi, aljanna ta wuce nan. Aljanna ta wuce nan. Sai kai sati 2 da drum ɗin madara kana sha, madara irin ta aljanna, mai zaƙi, mai sanyi, Ga ruwan aljanna ma, waɗannan ruwan Alkausar, waɗanda da ka sha shi ma ba ka koma jin kishirwa har abada. Babu likita a aljanna da zai ce maka to ka yi hankali fa, ka faifaye shan zaki. Babu likitan zai ce to ka faifaye cin matsi fa. In yunwa kake ji, kaza za ta soya kanta da sama ta sauko. Wuyanta ya fi wuyan amala raƙumi kauri, haka za ta zo ta soya kanta. Ga matan aljanna nan birjit, ba irin na duniya ba. Babu wata ƙazamta da ke fita a cikin jikin ɗan aljanna ko? Mata aljanna ba ta kashi, ba ta fitsari, ba ta al'ada, ba ta jinin biki, ba ta majina, ba ta hawaye. To ka roƙi aljanna, ka nemi tsari daga wuta. Bala'in da ke cikin wuta wallahi babban abu ne. Yace wa arabtum, na bakwai ya ce wa arabtum shaytana, kun san shaydan amma ba ku guje mishi ba, wa wafaqtumuhu, hama kun dace da shi. Ga shaydan Allah ya ce makiyinku ne, fattakizuhu aduwa, ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Lokacin da aka fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna, shaidan ya ɗauki alƙawari, ya ce sai ya zamne ma mutane tafarki Allah wanda yake miƙaƙƙe, sai ya hana ma mutane gane gaskiya. Don haka baka tsayo akan gaskiya ba, ko baka yi ƙoƙari wajen neman gaskiya ba, kai kullun neman ka ya ƙare ne zuwa ga duniya. To idan kana haka, ya kake tunanin kai kuma ka kira sunan Allah ka taka saman ruwa ka yi tafiya? Ya kake wannan tunanin? Ka san shaidan, amma kuma menene matakan da ka ɗauka na guje mishi? Babu su. Idan ka je ni kiyama, wallahi kafafuwanka ba za su daga inda suke ba, sai a yi maka tambayoyi kamar haka. Sai an tambaye ka, ka san shi dan? Eh, ka san shi. To me yasa baka guje mishi ba? Ko me yasa a cikin rayuwarka a mafi yawan al'amura ka dace da shi dan? Lokacin ne mutum zai kama cizon yatsun shi. Shaidan zai butulce wa mutane a wannan lokacin. Za ku taru, ya Allah, shaidan ya batar da mu. Shaidan ya ce, ya Allah, waɗannan mutane su suka so su bi ni. Kai wane da wane, wane ai uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, bai bi ne ba, da bai so biya ta ba, ai kaga bai bi ne ba, yana can aljanna. Wane da wane ai taubashin ka ne, wane wane ma dan ɗanka ne cikin ɗaya ƴaƴanka, da bai so bi na ba ai aljanna yayi. Kai ko da kaga dama bi na baka so bi Allah ba, ga kanan yanzu cikin abokanina na wuta. Shaidan zai butulce kai tsaye ya ba da hujjoji, kuma zai hujjance yan wuta, dole mutum ya kama baki. Yace wa arabtumul mauta, na takwas, falam tasta'iddu lahu, kun san mutuwa amma ko ba ku yi shiri, ba ku yi tattali domin ta ba. Kun san mutuwa amma menene tattalin da kuka mutuwa? Kallon ƙwallo shine tattalin da ake wa mutuwa, ko shan kiɗe-kiɗe shine tattalin da ake ma mutuwa, ko gardan damin ƙwallo da na siyasa shine tattalin da ake ma mutuwa? Allah ne ka zo ka iske mutane yau ba irin haka ba ne. In dai ba gardama ake wannan gurin ba, in ka duba ƙwallo ce ake kallo, ko kuma wasu fina-finai ne ake kallo, ko kuma an taru ne ana wani tsegumi, ko kuma neman kuɗi ne ake yi. Amma ƙalla ne ka ga mutane sun taru don Allah kawai suka taru. Sun taru, kila guda ya tashi ya ɗan musu nasiha, ya tunatar da su wasu hukunce-hukuncen Allah, ya tsoratar da su wasu al'amura waɗanda suke aikatawa waɗanda ba daidai ba da sauransu. Wallahi akwai magana gobe kiyama, akwai magana. Na tara ya ce kuna turbuɗe mamata amma falam tabiru, ba ku yin tuntuni, ba ku yin lura a cikin abin da kuka aikata. Ka ɗauki mutum ɗan uwanka wanda da shi ke tashi ya yi tafiya da ƙafafuwan shi, wanda can da cikin ɗaki yake shiga ya kunna air condition ya kwanta, idan ya tashi kuma ya yi shiga mai kyau, ya shiga ƙatuwar mota, ya bugo ya fita, ana ran kai daɗe, ana ran kai daɗe. Ashe ran ba daɗewa zai yi ba, mutuwa na nan kusa gare. To mutuwa ta zo ta kwashe shi, ya mutu. Abin ban takaici, musulmi mun ɗauke shi mun kai shi makabarta, mun gina, mun samu rufi, amma ba mu tsayawa mu yi lura da abin da ke cikin kabari. Mu fa da kanmu muka ɗauki ɗan uwanmu wanda muna son shi muka sanya shi. To gobe fa ni ne za a sanya, jibi kai ne za a sanya, gata wancan, next month wancan za, haka fa duk sai mun ƙare sai an samu ciki. Amma ba mu tsaya mu yi lissafi mu gano yadda al'amari yake. Kawai da mun turbuɗe mun fito, yanzu abin ma ya ɓaci, cikin makabarta sata mashin, cikin makabarta sata waya ko? Wannan ya shiga cikin kabari wajen a aza gawa, wani ya sa hannu ya lalabe waya. Kafa yana cikin kabari fa, yana riƙe da mamaci, hankali ne na gagawar, amma wani ya sa hannu ya zage waya. A fito bakin makabarta kuma an ɗauke mashin ɗin wani. Mutuwar nan da Annabi ya ce ya bar mana ta zama na wa'azi ko? To saboda kaushin zukatanmu, wanda duk da kafuran da wallahi ba su yi wannan kaushin zuciya ba, duk da kafuran da ba su yi irin wannan kaushin halin namu ba. Mutum cikin makabarta inda ya kamata ka yi kuka, ka zubar da hawayenka, ka tuna da cewa wata ran nan za a saka, ka tuna da cewa ina annabawan Allah suke, ina Annabi Adam yana nan cikin ƙasa nan aka sa shi ko, ina Annabi Nuhu yake, ina Annabi Ibrahim yake, ina Annabi Musa, ina Annabi Hudu, ina Annabi Shu'aibu, ina annabi, ka duba duk da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da aka sa shi cikin ƙasa. Har mata Annabi suke cewa wallahi su ba su yadda ma da cewa dai Annabi ya bar duniya ba, sai da suka ji sautin shebur ana kwasa ƙasa ana zubawa. Sahabbai sun jiyo cikin ɓacin rai, Bayan sun turbuɗe Annabi, Anas bin Malik ya wuce ga Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatima take cewa, ya kai Anas, ya rayukanku suka yi muku daɗi, ya kuka yi da rayukanku da kuke iya ɗiba ƙasa ku zuba ga jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To wannan mutuwan ta koma ado, ta koma wasa, ba mu itibari, ba mu lura da abin da ke ciki. Dan uwanmu ne wanda ya kwan bisa gado jiya yana cikin annashuwa da farin ciki, yau gashi kwance cikin kabari ana yi mishi tambayoyi. Jiya da daddare da kai da duk wanda kuka kawo shi ba ku yi tunanin yau da safe zai mutu ku kawo shi ku rufe ba, amma kuma gashi kun kawo shi. Wani na nan yau an yi sallar subahim da shi lafiya lau, an yi sallar azhar da shi lafiya lau, an yi la'asar da shi lafiya lau. Yanzu idan ka je makabarta ana ci ana turbuɗe shi. Sannan kai baka sani ba, shin yau in ka buɗe idanunka silin za ka gani ko POP na ɗakin ka ko kuma ɗakin ne na ɗakin ka, baka san abin da za ka gani ba. Ba mamaki yau da dare in ka buɗe idanunka sai dai ka ga itacen kabarinka, ga ka kwance cikin kabarin, iyayenka, danginka, 'ya'yanka da sauransu su ne suka yi ta gaggawa aka ɗauko ka aka kawo ka wannan wurin. Abin da ka tara musu yanzu ba dukiyarka ba ne. Sai ka ga na tara musu, ina da gida kaza, ina da motoci kaza, ina da menene kaza, duk na gama tara musu waɗannan abubuwan, su kuma a nan ne za su kawo ni. Wannan shine tukuicin da za su bani, kuma su kawo ni nan su rabu da ni, daga ni sai aiki na. To yanzu gashi nan cikin ɓangarorin abin da ni gidajen da na tara musu, gida 10, bakwai duk ba na hanyar kirki bace. Yanzu gashi nan an yi min tambaya gidajen nan bakwai na kasa ba da amsa. Motocin nan, mota guda kaɗai ce wadda na nemo ta dukiya halal, duk ga sauran motocin nan yanzu ana mini tambayoyi a kansu. Yanzu kuma cikinsu babu wanda ko da zai zanka zuwa ya ɗan buɗe kabarin ya shiga mu kwanta ko da sati 2 ya taya ni, babu shi. In wannan ya zo muka yi sati 2 ya fita, sai wannan ya zo shi ma sati 2, sai su zanka mai sati biyu biyu biyu. In sun ƙare na wanda ya fara ya dawo shi ma a ci gaba da haka nan. Babu wanda zai haka. Mamaci ne ya mutu, bayan ya yi amarya bai wuce sati 2 da amarya ba Allah ya karɓi rai ne. Aka ɗauka gawa cikin dare aka zo da ita, sai aka ce a aji gawar har da safe sannan mutane su taru sai a yi sallah. Amarya wadda ke faɗa misi cewa ai in bata gane shi ba to ita kwana bai ya ɗaukar ta. Kai in ma safiya ta waye bata dibi kyakkyawar fuskar shi ba sai ta ga gari ya yi duhu. In ta dibi rana sai ta ga ƙololon rana gashi nan baki kirin, amma da ya fito ta ga farin fuskar shi da murmushin shi to sai ta ga gari ya haske ko da ko cikin dare ne. Tana ɗaɗa shi tana koɗa shi, an kawo gawa ɗakin ta aji da gudu ta fita. A shaida labarin soyayya yake, ba ta iya zaunawa gashi bisa gado tun da ɗakin gado biyu ne, sai ta kwan bisa guda, gawa ta kwan bisa guda, ba ta haka gudun ka take yi. In an ji an turbuɗe kuma da a yi zaune a yi hawayen da aka yi, ana hawaye ana na ana lissafi, ina makullin gidan nan yake, a ji a amso shi kada wane fa kun san halin wani, ina makullin ɗaki ne yake da duka yan inda yake ajiye ajiye, a bi da waɗannan makullai a kai wane ya ajiye su, don wane in ya shigo gidan nan yana iya ɗauke takardun wasu gidaje da wasu filaye. In an kwasa an kai an ajiye, mutane sun zo kuma sai a dafe kai a ta kuka. In mutane sun kawawwatse kuma sai a ce to ina abu kaza, a sheka dibo kada wani ya ɗauke shi. Wallahi yanzu ba kai suke so ba, abinka ne ake buƙata. Wallahi abinka ne ake buƙata. Da yawa daga cikin su da abin a ce ka dawo duniya koko wannan abin da ka bari wane ne suka fi su, wallahi sun fi son abin nan bisa gari ka. Ka dawo duniya sai Allah ya amshe wannan dukiyar, sai ku rayu kuna talakawanku, ga ka suna gani, ko kuma a barka can cikin kabari su gadi dukiya. Wallahi sun fi son dukiyar nan bisa ga ka dawo musu. Ba mamaki ka dawo musu sai ma sun kishe ka. So haka lamarin yake. Yace to wada fantumul amwata, kuna turbuɗe mamata, amma falam ta'tabiru, ba ku yin tuntuni, ba ku yin lissafi, ku gano kuma wata ran nan za a sa me a tattalin da kuka yi, me a tanadin da kuka yi. Na 10 ya ce wataraktum uyubakum, sannan kun bar ayubanku, washtagaltum bi uyubin nasi, kun shagaltu da ayuban mutane, kun zama yan sa ido kun ayuban mutane kawai kuka dibi. In kun zauna nan, in kun zagi wannan, gobe in kun koma can kuma ku zagi wannan. In ka shiga wannan gidan ka zagi mutanen wancan gidan, in ka koma can kuma ka zagi wayannan. Ko ba haka suke yi ba? Hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 892. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu, ya ce mai sa ido ma'abuci fuska biyu a duniya, to Allah zai tayar da shi da harshe biyu gobe kiyama na wuta. Harusan fa ba irin wannan harshen na tsokan nama ba, harshe na wuta ne, da harshen wuta zai tashi. La haula wala quwwata illa billah. To yau ku dibi yadda mutane suka koma, har kare magana ake yi ko? Yau mutane ake kiyo ba dabbobi ba. Mutum ya ɗauki kanshi ya jefa cikin sha'anin da bai shafe shi ba, ya zauna yana giba, yana tattauna abin da bai shafe shi ba. To wallahi irin waɗannan majalisoshin da ake yi ana ta zagin mutane da sauransu suna cikin abin da ke sa in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya zan bai karɓa. Kai ta roƙo Allah amma Allah ya zan bai karɓa.
Wasu malamai suka ƙara cewa da yawan cin haram. Ɗan adam bai iya rayuwa dole sai ya ci wani abu wanda bai halatta ba ko? To amma dai mutum ya riƙa cin haram takathuran, yana yawon yawon biɗa haram ko ina, shi ma wannan na daga cikin dalilai. Don haka dole a kiyaye da wannan.